Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi, kashi na 60, na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dafe ƙirji Ami tayi tana rabka salati, ba kaɗan ba ta shiga cikin ruɗu. Ta ƙwalalo ido waje, gawa Amira kuma? Anya kun duba da kyau kuwa, anya ita ce? Kamar wacce aka jefa haka Gimbiya Mardiya ta faɗo cikin ɗakin, hawaye suna gudun fanfalaki a kan fuskarta. Bata mutu ba, tabbas Amira bata zama gawa ba. Dan Allah Ami, ki sanar da su su ƙara bincikawa da kyau, ba ita bace, kama ce. Yaya Yarima zai yi idan ya ji wannan mummunan labarin? Zuciyarsa ba za ta ɗauka ba. Ta ƙare maganar, raunin da yake zuciyarta yana bayyana a fili. Ganin rawar da jikinta yake kamar ana jona mata wutar lantarki ya sanya Ami tashi ta riƙo ta. Suka koma suka zauna. Gimbiya Mardiya ta kwantar da kanta akan kafaɗunta, har lokacin hawaye ba su daina zuba ba. Ji take yi kamar a cikin mafarki abubuwa suke faruwa. Da zarar ta tashi komai zai ci gaba da tafiya daidai. Haƙuri za mu yi, amma mutuwa guda ɗaya ce, kuma duk wanda ya tafi baya dawowa, Mardiya. Ƙanƙame ta Gimbiya ta yi kamar za ta shiga cikinta, tana magana cikin rawar jiki. Ammi, ki daina cewa ta mutu, da ƙafafuwanta fa ta shiga mota da za su tafi, yanzu kuma a cewa gawarta aka kawo, alhalin ta fita da ciki kuma har da watanni babu ciki kuma. Shiru Ammi ta dan gabaki ɗaya kalaman bakin sun ƙare, ta rasa me za ta ce wa Gimbiya Mardiya. Ta kwantar mata da hankali, ta tabbatar mata da zahirin abin da ya faru. Shiru duk suka zauna. Khalil ya share guntun hawayensa. Ya ce, har yanzu bai tashi ba? Ammi ce ta ƙarfin amsa masa, bai tashi ba har yanzu. Dakta ya zo ya duba shi kafin ku shigo, ya tabbatar da cewa babu matsala a cikin baccin. Aƙalla a nan gaba zai ɗauki tsawon awanni 7 kafin ya tashi. Cike da tausaya Khalil yake kallon sa. Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawar da ya ɗora maka. Amin, Khalid da Ami suka amsa. Kafin ya zarce da cewa, an sanar da mahaifinta ne? Ba a sanar da shi ba, dan Fafi ya ce a rufe magana har zuwa lokacin da likitoci za su gama binciken su akan gawar. Sai dai yana da masaniya akan labarin ɓacewarta. Jinjina kanta kawai Ami ta cikin ƙunar zuciya, tunani ne cunkushe cikin kwanyarta bila adadin, har ta rasa na ɗauka. Ganin yadda Gimbiya Mardiya gabaki ɗaya ta rikice ya ƙara rikita ta, dole suka koma sashinta ta ci gaba da lallashinta. Sosai CP ya ba da jami'an tsaro domin gano inda Jakadiya da Sule direba suke kafin 12n rana. Kafin 12n rana aka samo su a can hanyar ficewa daga gari, an kulle su a cikin mota. Da alamar wani abu aka shaka musu da ya gusar musu da hankalinsu na awanni, kuma aka yi niyyar hallaka su ta hanyar rufe dukkan gilashin tagar motar da kuma ƙofofi. Sanda aka samo su sun gama jigata da fita daga hayyacinsu. Cikin gaggawa aka wuce da su asibiti domin ba su taimakon gaggawa. Kafin rana ta faɗi likitoci suka kammala binciken da suke gudanarwa akan gawar Amira. Tsam mai martaba ya miƙe goye da hannayensa a bayansa a lokacin da likitan ya zo a cikin masarautar bisa jagorancin CP ya sanar da su sakamakon binciken da suka yi. Take idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir kamar gauta, jikinsa yana rawa ya soma cewa aka sace motarsa, aka ɗauke ta ita kaɗai daga cikinsu. Aka kai ta asibiti, aka yi mata tiyata, aka cire abin da yake cikinta, aka kwashe su. Daga ƙarshe aka salwantar da rayuwarta. Jika na kuma ba a san halin da yake ciki ba. Ya jijjige kansa. Ba zai taɓa yiwuwa ba, kowaye da hannu a cikin wannan aika-aika sai an zaƙulo shi ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Ina son jikana ko jikata ta dawo gare ni kafin gari ya waye, kwamishina. Allah ya huci zuciyar mai martaba, ya huci zuciyar adalin sarkin masarautar Lafiya da kewaye. Da sauri Abba Jamiluddin ya dakatar da Waziri daga zancen da ya soma zubowa kamar bishiyar kurna. Ya juya yana fuskantar Commissioner of Police da ya kasance abokin karatunsa tun matakin sakandare. CP, me ya kamata a yi yanzu? Wane shiri suke yi a kan lamarin nan? Mun shirya gagarumin shiri game da wannan lamarin don A bincika mana duk asibitin da suke cikin jihar nan. Za mu buƙaci list ɗin tiyatar da aka yi a masu ciki daga jiya zuwa wayewar safiyar yau. Na fi tunanin dama tun farkon shirin da suka yi akan cikin da yake jikinta ne, kuma sun yi nasara. Inda a kansu duka ukun suka tsara shirin su, da jakadiya da direba ma ba za su bar su da rai ba. Abin da yake cikinta suke buƙata kuma sun ɗauke shi. Muskuta likitan yana yin ƙarin bayani akan jawabin da CP yayi da ya matuƙar jan hankalin mai martaba. Hakika abin cikinta ake hari, hakan yasa aka yi mata tiyata aka cire shi cikin ƙwarewa da hikima. Daga yanayin yankan da ke jikinta zaka fahimci ba a yi tiyatar da nufin kashe ta ba. Kawai an yi rashin sa'a ne ya zo da ƙarar kwana. Amma duk wanda ya mata aikin ƙwararre ne sosai akan aiki. Jiri ne ya soma kwasa mai martaba. Abba Jamilin ya hanzarin tashi ya riƙe shi ya zaunar da shi. Dole fa sai mun sawa zuciyoyinmu salama da kuma nutsuwa kafin mu iya warware wannan ƙullin. Numfashi mai martaba ya furzar da nufin ƙarfafa kansa kafin ya ce, cikin da ke jikinta bai kai haihuwa ba, wata 7 ne yake da wasu satuttuka a kai. Shin abin da aka cire daga cikinta zai iya rayuwa? Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe, zai rayu. Ai ana haihuwar ciki a wata 7, shine mutanen mu suke kira da suna bakwaini. Sai dai ba shi da ƙwari da kuzarin ɗan da ya watanni 9 a cikin mahaifiyarsa. CP, alhakin nemo min jikana yana wuyanka, na ba ku damar tuhumar duk wanda kuka samu da hannu a cikin wannan lamarin, ko da kuwa iyayena ne. Yana dire zancen ya tashi ya bar cikin falon ya wuce ɗakin sarauniya. Jinjina kansa Abba Jamilu yana girmama girman tashin hankalin da suka wayi gari da shi. Wayarsa ce ta soma ruri, ya ɗaga. Mataimakin gwamnan jihar ne wanda yake miji ga Gimbiya Asma'u ya kira don tabbatar da abin da ya ji yana yawo cikin gari. Dafe kansa Abba Jamilu yana takaicin yadda aka yi labarin ya fita. Ba su sallama da shi ba sai da ya tabbata masa da cewa bayan sallar magariba za su zo shi da mai girma gwamna. Za a iya ba mu gawar ta mi mata sutura ko ba yanzu ba? CP ne ya jijjiga kansa alamun a'a. Ka yi haƙuri abokina, dole muna buƙatar mu ƙara gudanar da bincike akan gawarta. Da zarar mun kammala sai a yi mata sutura. Kafin lokacin ina son kar ɗaya daga cikin ahalin masarautar nan ya fita saboda tsaro. Bai ƙara cewa komai ba CP da likitan suka tafi. Haka nan ma waziri ya tashi ya fice yana share gumi a fakaice. Sashinsa shi ma Abba ya wuce ya tarar da Ammi zaune jungun-jungun ta tasa Gimbiya Mardiya da take bacci a gabanta da kallo. Bata ci shigowarsa ba sai da ya magana. Ta samu bacci ne? Ta janye hannunta daga tagumin da ta zabga ta ce, i, har tunanin kalmomin da zan tanada wajen kwantar mata da hankali nake idan ta tashi. Bai ce komai ba sai da ya cire rawanin kamsa kafin ya zayyana mata duk yanda suka yi da CP da likita kafin su tafi. Sai da ta jarumta kafin ta iya haɗo kalmomin cikin bakinta. Allah ya bayyana mutanen da suka aikata wannan aikin. Amin ya Allah. Amma ina tausayin halin da Umar zai shiga. Ya amsa da shi yana tashi ya bar falon. Su Khalid aka bari tare da Yarima da yanzu ake shirin kiran magariba bai tashi ba. Kallon juna suka yi kafin Khalil ya kada baki ya ce, ban san ya biyayye zai tashi iske wannan mummunan labarin ba. Ina addu'a Allah ya bashi juriyar ɗaukan wannan rashin. Khalid ne ya shafa sumar kansa kafin ya ce, har tunanin tashinsa nake wallahi. Dan Allah mu yi wa mutane da suka aikata masa wannan aiki, me laifin Amira da ta cancanci su mata wannan rashin imanin? Khalil, me ya bawan Allah nan ya tare musu da suka yi mai haka? Akwai ranar sakamako Khalid, akwai ranar da kowa zai girba abin da ya shuka. Makalewa ragowar zancen suka yi a makoshinsa saboda motsin da yatsun hannu da na kafarsa suka fara yi. Na hanzari duk suka isa gare suna kiran sunansa tare da kafe duk wata gaba da take motsa a jikinsa ido. Biyayye, kana ganin mu, kana jin abin da muke faɗa? Furucin da Khalid ya yi kenan don share kokwanton da yake cikin ransa. Bai amsa masa da kalmomin baki ba sai dai ya bi shi da kallo. Da hakan ya haifar musu da jin sanyi a zuciyarsu. Da sauri Khalil ya fita ya je ya kira Dr. Hashim suka dawo tare. Sai da suka shigo suka tarar Khalid yana taimaka masa ya tashi zaune ya jingina kansa da matashi. Idonsa a lumshe yake amsa tambayoyin da dakta yake masa.
Ya kake jin ƙarfin jikin naka yanzu? Shin akwai inda yake maka ciwo? Ƙirjina ne kawai yake min nauyi. Dole za ka samu haka, amma lokaci zuwa lokaci zai dawo normal. Akwai magungunan da za a kawo yanzu za ka sha bayan ka ci abinci, amma ba za su yi tasiri ba sai ka yi ƙoƙarin cire damuwar da take cikin ranka. Bai ce da shi kuma ba har ya gama magana, ya duba jikinsa ya tabbatar da cewa yanzu babu wata matsala. Ya fice domin kawo maganin. Dan ba kowa ake bari ya shiga wajensa ba, dole shi zai je ya amso maganin ya kuma kawo. Fitarsa ya ba Yarima damar fitar da zancen da yake damunsa. Ina Hurriya, wani hali take ciki? Shiru su Khalid suka yi suna kallon juna. Hakan ya ba Yarima tabbacin akwai wani ɓoyayyen lamari, musamman da ya ga idanuwan Khalil sun yi ja. Ka kwantar da hankalinka, ana nan ana bincike game da lamarin, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamarin sai asirinsa ya tonu da yardar Allah. Cije leɓɓansa ya yi da mugun ƙarfi tamkar ba a jikinsa yake ba. Har yanzu idanuwansa a lumshe. Ya soma cewa, kar ku ɓoye mini komai, ku sanar da ni ko menene. Ɓoyewa sai ya fi cutar da ni, gwara ku sanar da ni Khalid. Shirin da suka yi ba shi lasisin zarcewa. Akwai wani abu ko? Tabbas wani abu ya faru da kuke ɓoye mini, ina Hurriya? Ya ƙare zancen cikin ɗaga amo yana yunƙura kamar zai tashi. Khalil ne ya riƙe shi. Ka yi haƙuri biye, ka koma ka kwanta, baka ga halin da kake ciki ba ne? Ture hannunsa yayi. Ka bar ni na je na nemo Hurriya, ka ƙyale ni. Gwara na je na binciko da kaina tunda ba za ku sanar da ni ba. Ka nutsu biyayye, labarin nan ba shi da daɗin ji. Zuciyarka ba za ta iya ɗauka ba. Khalid ne ya doka masa tsawar da ya tursasa masa ɗagowa ya kalle shi. Kana tunanin akwai abin da zuciyata ta gagara ɗaukansa? Ka yi kuskure. Tabbas ka yi kuskure, babu abin da ba zan iya juriya ba. Babu abin da zai gagari zuciyata ɗauka, na haka ya zama wajibi na je na nemo Hurriya a duk duniyar da take. Ko da ba zan dawo ba. Yana gama magana ya fusge jikinsa ya sauko daga kan gadon bayan ya zare ƙarar ruwan da yake maƙale a hannunsa. Jini ya soma fita. Ganin da gaske yake zai fita ya sanya Khalid cafko hannunsa daidai lokacin da Dr. Hashim ya dawo cikin ɗakin ya tarar da su carko-carko. Kamar sun haɗiye taɓarya. Ka dakata biyayye, Amira ta rasu, ta rasu, dole mu yi haƙuri. Cak Yarima ya tsaya saboda saukar furucin Khalid a ƙofofin kunnuwansa da ya ji kamar an watsa mishi tafasasshen ruwan dalma. Kasa tantance takamaiman inda yake yayi. Shin a duniya yake ko kuma ajalinsa ne zai riske shi? Rintsa idanuwansa yayi tare da matse hannunsa waje guda kafin ya dafe ƙirjinsa. A tare da suka yi kansa da nufin kawo masa ɗauki. Suka dawo da shi gadon ya zauna, bai buɗe idanuwansa ba ya soma cewa, me yasa kuka ɓoye mini? Shin ba ni da imanin ɗaukan ƙaddara a duk yanda ta zo mini ne, ko kuma ina da tawaya wajen sanin ilimin tauhidi? Babu ko ɗaya biyayye, kawai muna tsoron yadda zaka ji abin ne, duba da halin da kake ciki. Dan Allah kai mana alƙawarin zaka kwantar da hankalinka, mu bi komai a sannu. Ko motsa Yarima bai ba daga inda yake zaune, haka nan bai buɗe idanuwansa ba. Tsoro da firgici ya ƙara bayyana a fuskokinsu. Dr. Hashim ya zo ya taɓa shi tare da danna ƙirjinsa da ƙarfi. Sai a lokacin ya saki wata sakakkiya ajiyar zuciya mai nauyi. Gami da sauti ya zame daga zaman da ya kwanta akan bayansa. Duk suka bi shi da kallo. Shigowa Abba Jamiluddin, gwamna da mataimakinsa cikin ɗakin shi ya dakatar da Dr. Hashim daga zancen da ya so furta. Ya tashi ne? Abba ya tambayar yana ƙarasa wajen Yarima ya zauna kusa da shi. Ya riƙo hannunsa da yake fitar da jinin yana murza a hankali. A bisa kujeru biyun da suke gaban gadon gwamna da mataimakinsa suka zauna suka zuba Yarima ido cike da tausaya. Khalid ne ya ƙarfin halin amsa tambayar da Abban ya masa. Gwamna da mataimakinsa suka haɗe baki wajen faɗin Allah ya bashi lafiya. Sannan suka buƙaci jin ƙarin bayani daga bakin Dr. Hashim. Ya sanar da su duk abin da ya kamata. Baya iya magana ne? Mijin Gimbiya Asma'u, mataimakin gwamna, ya yi wa Dr. Hashim magana. Yana magana don kafin shigowar ku yi magana. Allah ya baka lafiya Umar.
Abba ya zancen cikin rashin ƙwarin gwiwa. Tashi suka yi za su fita tare da mai girma gwamna don isowar su kenan. Ko ganawa da mai martaba ba su yi ba suka zo duba jikin. Gam Yarima ya riƙe hannun Abba da yake cikin nasa. Muryarsa can ƙasa ya soma cewa, "Abba, ina gawar Huriya?" A karon farko Abba Jamiluddin bai ji abin da yake furta ba sai da ya kawo kunnensa daga bakinsa kafin ya maimaita masa tambayar. A razane ya ɗago kansa yana jifan Khalid da Khalil da wani irin kallo. Waye sanar da shi ta rasu? Khalid ya kasa da kansa, "Abba, ni ne na sanar da shi. Dan ya matsa akan sai ya fita ya ji ya nemo ta a duk inda take." Bai ƙarasa ba sakamakon marin da Abban ya ɗauke shi da shi. Da amsa kuwarsa sai da ya karaɗe ɗakin gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake.